Haka waɗannan su ne jawabai a taƙaice. Iyaye mata, na ji bayanansu. In Allah ya ba mu dama, iyaye mata su ne na farko a cikin harkokinmu. Su ne na farko a ciki, don mu muna da tabbacin iyaye mata suka haife mu. Kuma duk inda muka ga iyaye mata, to iyayenmu muka gani, alfarma zuwa ga iyayen da suka haife mu. Don haka muna mutunta iyaye mata, damuwarsu ta dame mu. Kuma har ga Allah, mafiya yawa a society mu an fi zaluntar mata. A zaman aure zalunci ya yi yawa. Idan mai gida ya rasu, sai a ba su da 'ya'ya marayu, ba a tallafa musu. Wasu suna gida, ɗan jarin da za su juya ma babu, kuma su sun fi mu zumunci. Duk inda aka yi aihuwa ko aure, sai ta kai gudumawa, kuma ba ta da wani abu na tallafi. Idan Allah ya kaddara aka samu dama, to iyaye mata su na musamman ne. Na biyu, matasa su ma na musamman ne. Muna da matasa da ke buƙatar aikin yi, matasa da ke buƙatar jari, matasa da ke buƙatar tallafi, matasa da ke buƙatar skills. Wani ya ce har ƙarin aure, ba ji a baki na ba ne tukunna. Matasa, akwai tsari musamman naku. Dattawa ai iyayenmu ne. Duk cikin society da ba a kula da tsofi dattawa ba, wannan society ya lalace. So iyaye ne. Idan Allah ya kaddara, to ai dattawa su iyayenmu ne gaba ɗaya. Da kai da kaya kuma duka menene? Mallakan wuya ne. To muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Tarba da aka mana da mutuntawa mutanen Shongom, mun ji daɗi, mun gode. In ba dan da tawaga na zo ba, har ga Allah zan ce in an gama ni a banni a nan, ba zan tafi ba. Amma dai ga wakilin ciyaman, Major General, yana nan, za mu yi meeting. In ka ga ya dace in ɗan ƙara kwanaki a Shongom, in ka yi approving, to zan zauna sai na dawo. So da haka ina neman alfarmar haka, saboda aji daɗin shigowa, na samu nutsuwa, sai in ce bari in ɗan zauna in ƙara kwanaki a gida. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya albarkaci ƙaramar hukumar Shongom. Allah ya albarkaci jihar Gombe. Allah ya albarkaci Najeriya. Amincin Allah.
Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya samu kyakkyawan tarba daga dattawa da matasa na jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar Shongom, wanda ziyara ce da aka yi ta ba da sunan kamfen ba, an je ne domin ganawa da shugabanni da dattawa na jam'iyyar PDP domin a fara shirye-shiryen abin da yake tafe, wato zaɓuɓɓukan da ke tafe na 2027 wanda ke tunkarowa, yayin da al'ummar jihar Gombe suka ƙosa da jagoranci na jam'iyyar APC, wato tsintsiya, yayin da ta share al'umma daga sama har ƙasa. Taɓarɓarewar tsaro, rashin ɓarɓarewar rashin tattalin arziki da kuma abubuwa da dama da suka addabi al'umma wanda gwamnati ta kasa kawarwa, musamman a jihar Gombe, idan aka yi la'akari da dokar mashin da aka ƙaƙaba mutane, ga kuma thumbprint da rashin ɗaukar ma'aikata a kan lokaci, wanda tun da gwamnatin ta zo har yanzu ba ta ɗauki ma'aikaci ko da ƙwaya guda ba. Sannan Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi alƙawarin damawa da kowa da kowa da zarar ya kafa gwamnati ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP bisa jagorancin jagora kuma lidan jam'iyyar ta PDP a jihar Gombe, wato Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, kana tsohon gwamna a jihar Gombe, tsohon akawunta janar na ƙasa, wanda a halin yanzu yake neman takarar kujera shi ma a wannan karo na biyu ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta PDP a jihar ta Gombe. Bayan tattaunawa da shugabanni da ƙusoshi na jam'iyyar ta PDP, yayin da Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar da bayani na godiya wa sauran al'umma ciki da waje na ƙaramar hukumar Shongom da suka halarci wurin, kana ya gode musu da kuma addu'a Allah Ubangiji sanya wa kowa albarka, Allah kuma da kowa gidansa lafiya. An yi taro lafiya, an gama lafiya, yayin da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya dawo da gida domin ya huta cikin iyalansa, kana idan gari ya waye a sake ɗora kuma a wata ƙaramar hukumar. Kamar yadda aka shirya a jam'iyyance, za a gudanar da zagaye a ƙananan hukumomin da suke cikin garin Gombe gaba ɗaya, wanda ɗaya bayan ɗaya kowace ƙaramar hukuma za a je a tattauna da shugabannin jam'iyya domin a ga ta ina za a ɓullo abubuwa, kasancewar Abubuwa suna gabatowa, zaɓe na gabatowa, wanda ya kamata kowace jam'iyya ta kama madafa. Kasancewar jam'iyyar PDP sananniya ce kuma fitacciyar jam'iyyar adawa a Najeriya wacce ta riƙe shugabancin ƙasa na tsawon lokaci kafin zuwan faɗuwarta, wato lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya kawo ƙarshenta, wanda a halin yanzu jam'iyyar ta PDP ta farfaɗo.